Watan Ramadana mai albarka ya kasu kashi uku kamar yadda aka sani. Akwai 10 na farko, akwai 10 na tsakiya, akwai kuma 10 na ƙarshe. Wanda dukkanin watan a jimilce yana da daraja, yana da falala. Kwanaki ne na karɓar addu'a, tun da gashi Allah mai girma ɗaukaka ya karɓi addu'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ba shi nasara da shi da sahabban shi, ya ba musulunci nasara a wannan rana a shekara ta biyu bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ramadan goman shi na tsakiya ana kiransu goma na nasara, saboda a tarihi wa'annan kwanaki guda 10 su ne Allah mai girma ɗaukaka ya ba annabin shi nasara da sahabban shi sadda aka yi yaƙin Badar a shekara ta biyu bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙaddarta cewa za a yi yaƙin nan ne cikin watan Ramadana. Yaƙi ne kuma wanda Allah mai girma ɗaukaka ya tabbatar mana a sura mai lamba 3, aya mai lamba 123, cewa haƙiƙa Ubangijinku ya ba ku nasara ranar da aka yi yaƙin Badar, sadda kuke ƴan kaɗan, wa'ancan arna da kuka yi yaƙi da su sun ninninka ku a wajen yawa. Shi yasa ake kiran wa'annan kwanaki kwanaki na nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wata addu'ar da ta bai wa sahabban shi mamaki. A sadda kowa yake bacci, Manzon Allah bai yi bacci ba. Kwana dare yana addu'a, ya wuni yana addu'a. Aka ce wato gyauton shi da yake rufe da shi sai ya faɗo kan kafaɗar shi. Abubakar Siddiq ya tashi ya ɗauki bargon ya yafa mishi shi a kafaɗun shi. Ali bin Abi Talib ya ce, na je na ɗan taɓa yaƙi, dawo in ga halin da Manzon Allah yake ciki a rumfar da muka bar shi. Sai na zo na tarar da yana sujada, yana ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Sai Annabi bai daɗa akan wannan, bai rage ba, har na fita na baro shi abin da yake faɗi kenan a cikin sujada. Wadda wannan yana nuna inda akwai wata addu'a da shi Ali zai ji Annabi na karanta, sai ya zama na babu wata addu'a wadda ta fi wannan ismi da Manzon Allah yake karantawa. Wanda abin da ake son musulmi ya mai da hankali a kan shi a cikin wa'annan kwanaki wajen ibada da kuma dagewa wajen addu'a a cikin wa'annan kwanaki sama da ƙoƙarin da yake kullum, tun da gashi Allah mai girma ɗaukaka ya karɓi addu'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wa kanka addu'a, ka wa iyalanka addu'a, kama al'ummar musulmi addu'a, ka wa ƙasarka addu'a, ka wa jagororinka addu'a. Wannan shine abin da ya kamata al'ummar musulmi maza da mata, yara da manya su dage a kan shi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na tsakiyar watan Ramadana mai albarka.